Maganin warware irin wannan sihiri. Sihirul mara, duk cutar da za a je a yi scanning, a yi test, a yi wani blood test na abin nan, fitsari, stool da makamantansu, ba a ganin komai, a ce lafiyar ka kalau, to a binciki, a nemi maganin yin sihiri. A nemi maganin yin sihiri. Problem, akwai problem ne dawo? Na'am. A nemi maganin yin sihiri. Saboda haka ba duk cuta ne zaka ce na asibiti ba, amma malamai suka ce sai ka je ka nemi likita ya tabbatar ma cewa a likitance wannan ba cutar mun ba mu santa ba, to a nan ne zaka ce sihiri ne ko ido ko baki. Amma kafin ka je asibiti kada ka ce sihiri ne, domin wani typhoid zai same shi ko kuma malaria, ya ringa faɗin maganganu ya zama kamar mahaukaci, sai a kwaso shi a ce aljani ne ya buge shi, alhali typhoid ne da malaria. An sha samun wannan, ni na sha gani. Za a zo da yaro kawai yana ta faɗa, yana ta ashar, yana ta abin nan. Nan an zo da wani yaro wurin Malam Bana Jalalai ne. Naga yaron nan an zo da shi tana fef da mahaifiyarsa, yana ta abin nan, zai kwance wandonsa sai a mayar da shi, ashar yake ta yi. Ina zaune daga nesa, na ce wallahi wannan yaron a bincika, ba mamaki ƙwaya yake sha. Da aka kira uwar aka tambaye ta, ta ce a ba komai ba, ɓoyewa ta yi. Shi ne sai na ce wa ɗaya biyu daga cikin malamai, ina jin malam kana nan ba akawunta da ko Kasim ne, na ce ku je ku samu ku bincika. Wallahi suka ɗau bulala aka je aka sa shi lungu, aka ce wallahi za a yi ma bulala in baka faɗi gaskiya ba. Shine yayi fallasa, ya ce ai ya je wurin ɗaurin aure ne, Magadon ya sha. Kun ga hauka ce. Sai aka kira uwar aka ce ai ɗanki ba aljani ne yake, aljanu ne suke damunsa ba, gashi gashi. A nan ne sai ta ce ai wallahi ai mun je psychiatric ma, ai dama wurin ɗaurin aure ne da aka zuba mai wani abu ya sha, kaza kaza kaza, tana kakkarewa. To wannan sai ai ta shan wahala ana cewa aljani ne, alhali kuma na likitoci ne, na likitoci ne. Wani kuma cuta ne. Wata bayar Allah a nan Hausari lokacin suka zo da ɗanta ita ma wurin Malam Bana, yana ta irin wannan abin kaman mahaukaci. Shine kawai na zo wannan fa ina baku wannan bayani ne domin ku yi wa kanku wato Lailatul Qadri, ku nemi kariya da Qur'ani, daga Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da karatun mu zai kare akan wannan, saboda yana da muhimmanci. Aka ce aljani ne, nace a'a. Na ga jijiyon kan nan gaba ɗaya bugawa suke, sai na zo na ɗaura hannu a goshinsa, sai na ji kan nan zafi yadda ka san murhu. Na ce wannan ba mamaki malaria ko typhoid. Ni ba likita ba ne, amma saboda ina da yawan laulayi na malaria da typhoid, na zame wa masu cutan typhoid da malaria kamar likita. Shine sai na ce su je su yi test. Wallahi tana da ƙaramin ƙarfi, ba ta da hali, ba ta da kuɗi. Na yi wa wanda yake laboratory, na ce zan turo wata mace da ɗanta, ni zan biya kuɗin test, a yi musu test ɗin malaria da typhoid da PCB, a san yawan jininsa. Suka je aka yi, sai aka samu 3 over 6, 320, 320 wajen guda uku, 1 over 60 guda biyu, 80 guda biyu. Na yi maza maza na yi waya unguwar Fizan Alhaji Baba, na ce akwai wata mace za ta zo da ɗanta. Ina faɗin wannan ne Allah ya sani, ba don alfahari ba, don kusan cewa ba dukkan ciwo ne wani lokacin na asibiti kuma ba dukkan ciwo ne na aljani ba. Na ce an je a ba su maganin da ya dace, amma a ba su strong antibiotic da kuma malaria mai kyau da allura. Aka je aka ba su. Bayan kwana 4 matan nan ta zo da ɗan nan, ɗa ya warke, lafiyarsa kalau. Saboda haka akwai sihirul marad, amma ba dukkan ciwo ne sihiri ba, ko ba dukkan ciwo ne na asibiti ba. Saboda haka idan kana jin wani abu, ka je ka nemi likita a rubuta ma thesis ɗin nan duk. Idan aka ce ba a ga komai ba, to ka nemi maganin sihiri ko maganin ido da baki. Saboda wani lokacin ido, idan muka zo kan ido za ku san illar ido da baki, wani lokacin ya ma fi sihiri, ya ma fi sihiri. Sannan akwai sihirul mahabba, akwai sihiri wanda ake yi sa sihiri ne na soyayya. Idan mace ta kulla wannan sihirin, to shi mijin nan gaba ɗaya hankalinsa zai koma kanta. Idan ya ganta hankalinsa a tashe yake yadda ka san mahaukaci. Idan ta faɗi magana kawai shi wato bayi da wata kyakkyawa a duniya sai ita, ya haukace a kanta. Shine sihirul mahabba. Idan ta faɗi magana, magana shikenan, magana ta ƙare, za a yi aiki da abin da ta faɗa.
Ta zama Ibn Qasim ɗinta. Sannan akwai sihiru tahayyuj. Sihiru tahayyuj yana da hatsari, na alfasha ne. Sihiri ne na alfasha wadda mace za ta yi domin janyo hankalin wani ya zo ya yi zina da ita. Zan ba ku wani labarin da Ibn Qayyim rahimahullah ya kawo cikin littafinsa. Wani yaro ne barran biwalidaihi, yana wa iyayensa tsananin biyayya. Ƙarshe mai addini, ita wannan matar sai ta nemi yaro nan, ta aika masa cewa da Allah ka zo mu yi zina. Sai ya ce a'a, ina tsoron Allah. Sai da ta ga cewa yaron nan bai yadda da magananta ba, ta nace, ta ce to kai idan ba za ka zo ba, ni zan zo wajenka. Ya ce a'a. Sai ya bayo wani abokinsa labarin ga abin da yake tafe, ga abin da yake tafe, ga hali da yake ciki. Sai abokin nasa shi ma mai addini ne, sai ya ce ka aika mata wani daga cikin danginka ya je ya yi mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Kaga matasa masu addini kenan. Shi ma matashin da aka neme shi da zina mutadayyin mai addini ne, shi ma abokin nashi mutadayyin mai addini ne. Shi yasa ake cewa ka yi abota da mai addini. Ba samartaka shine bala'i ba, a'a, addini, rashin addini da kuma rashin aboki mai kyau shine bala'i, da kuma rashin karatun Qur'ani, rashin azkar shine bala'i. Ana nan bai aika ya je an yi mata nasihan ba, saboda yana tsoron kada ya aika wani, wannan shi ma mutumin nan abin ya yi affecting ɗinsa. Shine ita matan nan da ta ga abin ba zai yi ba, sai ta je ta samu wata mai yin sihiri, ta ce ina son wane ya yi zina da ni amma ya ƙi, don Allah ki sihirce shi. Sai ta sihirce wannan matashin. Kun san sihiri, duk addininka wani lokacin sihiri zai shafe ka, saboda ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini, amma shi ma sai da aka yi sihiri aka sa cikin rijiya, ya yi amfani da wannan ruwan, sihiri ya same shi. Aisha sai da aka yi mata sihiri ta yi rashin lafiya. Yaron nan yana sa yayi sallah, yana ibada, kawai sai ya ji wani iri a jikinsa. Sai ya tuna ya ce to wannan matar ba mamaki ta sihirce ni. Kun ga me ya kawo masa wannan addinin? Sai ya zo ya samu mahaifinsa ya ce ya kai mahaifina, ga hali da nake ciki, ka ganni na birkice. Eh, to sai ya bashi ya bayo mahaifinsa labarin abin da yake tafe. Sai ya ce wa mahaifin, ya kai mahaifina, ina tsoron kada in je in fada sharrinta na yin zina, a sa min mari, a ɗaure hannayena da sarƙa. Yaron nan gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ne, wani abu yana jansa zuwa wurin matan nan, wannan ‘yar tasha. Kun ga tsoron Allah, ya ce wa mahaifin a sa min mari, a sa sarƙa a hannayena, gwamma na rayu cikin wannan halin akan in je in yi zina. Allahu akbar. Allah ya tsare mana addininmu. Allah ya nesantar da mu da barin faɗa alfasha. Mahaifinsa ya sa aka ɗaure hannayensa da aka sa mai mari. Saboda tsananin wancan sihirin, yaron nan yana ɗaure a gida yadda ka san karzana haka yake faɗa, yana son ya kunce ya tsinke ya je ya yi zina da wani. Wallahi ƙarshe abin ya zame masa ajali, yaron nan ya mutu, jini yana gudana a jikinsa. La ilaha illallah. Ya mutu shahidi. Haka ake yin sihiri. Wannan shine sihiru tahayyuj. Ana yin sihiri don ka zo ka yi lalata. Allah ya tsare mu. Akwai sihirul khumul. Sihirul khumul kuma ana yin sa ne domin mutumin nan ya birkice gaba ɗaya, ya haukace, ya shiga daji. Akwai sihirul hawatib. Nau'ukan sihiri sihiri suna da yawa. To tunda mun ji ga irin mutanen da suke yin sihiri, ana sihiri don neman mulki, don neman dukiya, ana yin sihiri domin mallakan miji, ana yin sihiri domin shiga tsakanin miji da 'ya'yansa wanda ba ita ta haifa ba. A sani duk matar da ta yi irin wannan sihiri ko duk mutumin da ya yi sihiri aka cutar da wani, wallahi bila shak ya kafircewa Allah. Duk addini, duk salloli da yake, wallahi ba za su amfane shi ba. Duk azumi da kake ba za su amfane ka ba. Gwamma ma ka daina yin sallah da sauran ibadu saboda ka kafircewa Allah. To tun da mun ji irin alamomin sihiri da nau'ukansu, ina mafita? Me za ka yi idan Allah ya jarrabe ka da yin sihiri ko ya jarrabe ki da yin sihiri? Ga kaɗan daga cikin abin da mutum zai yi. Idan mutum ba zai iya yin wannan abin da kansa ba, Ya nemi malaman sunna domin su yi masa maganin sihiri. So ake kai musulmi kullum idan ka wayi gari, ka ringa yin buɗe baki da dabino ajuwa guda bakwai. Idan baka samu dabino ajuwa ba, ka samu kowane irin dabino na Madina. Idan baka samu ba, ko dabinon ƙasar ku, insha Allah, Allah zai sanya albarka. Wannan abu ne wanda yake mujarrab. Ka ringa buɗe baki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe baki da ajuwa bakwai a wannan yinin, idan poison aka sa masa, dafi, summu, ko kuma sihiri aka yi masa, ba za su cutar da shi ba. Sannan idan ka ga cewa alama an yi ma sihiri, ka nemi ganyen magarya guda bakwai, ba na kurna ba, magarya. Akwai ayoyi da ake karantawa, ka tambayi malamai za su faɗa ma idan za ka iya. Za ka samu duwatsu guda biyu, ka daka, ka ɗaura ganyen magarya nan guda bakwai, ka ɗau ƙaramin dutsen nan ka ringa daka wannan magaryan a kai. In son samu ne tsakanin duwatsun za a daka, ya fi yin tasiri akan a daka shi da wani abu. Idan ba a samu duwatsun ba, sai amfani da ko irin ƙananan turmin nan. Ina fata an gane. Sai a daka guda bakwai. Wannan ruwan ne za a karanta mai wayannan addu'o'in. Addu'o'in ba za su ɗauke kama minti 5 ba. Ka tambayi malaman sunna, za su faɗa ma surorin da suke da akwai. Suratul Fatiha, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi, da wa ila Musa zuwa ƙarshe, da qala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, da qalu ya Musa imma an tulkiya. Wayannan ayoyin ne kawai. In ka tofa, sai ka ɗibi ruwan nan sau uku ka sha. Idan ka sha sauran, za ka yi wanka da shi. Idan ka yi wanka da shi, idan dai da sihiri, za ka ji alama ko jikinka ya mutu, ko ya hana ka bacci, ko ka ji ƙaiƙayi, ko ka ji hankalinka ya tashi, ko zuciyarka tana tsinkewa, to alamar sihirin nan zai warware kenan. Ka ringa yin repeating, ka ringa repeating. Idan kai baka san ayoyin ba, ba za ka iya karanta ba, to ka nemi malaman sunna su taimaka maka. Ko kuma ka samu kwai, wanda duk malaman sunna sun kawo shi, irin su Ibn Baz, irin su Sheikh Salih Usaimin, Sha'rawi da sauran malamai irin su abin nan Sheikh Jibrin na Saudiya, duk sun kawo wannan. Danyen kwai yana amfani, da fafan kwai yana amfani. Duk a samu malaman sunna dan warware sihiri. Sannan ka yawaita karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi da Qul Huwallahu a kullum. Duk ruwan da zaka sha, ka tofa, ka ringa sha. Insha Allah zaka samu waraka daga wannan sihiri. Sannan ka samu man zaitun a tofa maka, ko kai ka tofa ayoyin da ka sani, ka ringa shafawa sau biyu, sau uku. Ka ringa sa ka zuba abinci ka ci abincin, ko ka ringa shan cokali idan zaka iya. Kullum ka jarraba wannan, insha Allah Allah zai sama ma sauƙi. Yara ma a ringa ba su wannan, zai taimaka musu. Wannan kaɗan kenan daga cikin bayani akan sihiri, nau'ukansu, da illar yin sihiri, da kafircin wanda yake yin sihiri, da kuma irin magungunan da za a samu. Sannan abu na biyu da muka yi alkawari za mu yi bayani a kai shine al'ainu, ido, kambun baka, ido da baki. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadra la sabaqathu al'ainu. Ido ɗin nan da baki gaskiya ne, da akwai wani abu wadda zai riga kaddara, da ido ya riga shi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra. Ido ɗin nan da baki zai sami mutum har ya kada shi, ƙarshe ya kwantar da mutum cikin kabari, ko kuma ya kada raƙumi, raƙumin nan ya kasa, ya sa a yanka raƙumin nan, a sa shi cikin tukunya, a ci nama, a dafa nama sa a ci. Ido yana da hatsari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktsaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil aini. Yawanci cikin al'ummata mutuwar da mutane suke yi bayan kaddara, to ido ne da baki. Shi yasa yau idan mutane 10 suka mutu, wannan cutar ciwon kidney ya kashe shi, wannan cutar liver, wannan cutar cardiac problem na zuciya, wannan ciwon ciki, wannan ciwon kai, wannan cututtuka kala-kala, mutane 10 idan suka mutu, cikin 10n nan takwas ko bakwai sanadiyar wannan kamo su da wannan cutar ido ne da baki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda ido da baki yana da hatsari, shi yasa idan kaga abu, abin nan ya burge ka, ka ce masha Allah, barakallah. Ɗaya daga cikin sahabbai yana wanka, abokinsa sahabi ya gan shi, ya ce ban taɓa ganin jiki mai kyau irin wannan ba. Kawai ashe shi bai sani ba da baki, kawai su wannan sahabin sai ya faɗi kusan mutuwa. Aka baiwa manzon Allah labarin ga abin da ya faru, ya ce a kira shi ɗaya sahabin. Aka kira shi, ya ce me yasa za ɗayan ku zai kashe ɗan uwansa? Lokacin da kaga yanayin jikinsa ba za ka sanya albarka ba, ba za ka ce masha Allah barakallah ba? Yasa aka ya wanke gabansa, hannaye da maɗaurin wando Da sauran gabansa aka zuba wannan sahabin aka sai ya warke. Kawai bai taɓa rashin lafiya ba. Dama ƙa'ida kenan. Saboda haka ido yana tasiri. Yau idan mutum da idonsa ya ga wani abu ya kushe wannan abin, to duk haɗuwa da za a yi a duniya don a gyara wannan abin, idan an gyara ma zai sake lalacewa. Irin wannan ya taɓa faruwa a Egypt. Wani mai ido ne, mai zafin ido, da ya ga wani bridge, gada, ya yi magana, sai aka samu crack, ya tsage. An haɗa injiniyoyi a gyara, a daidaita, abin bai yi ba. Idan aka gyara wannan gadon har yanzu sai a samu crack, ya ƙi gyaruwa, ba yadda ba a yi ba. Sai aka samu wani malami a Egypt, sai ya ce anya ba wani wanda yake da ido wanda ya yi magana akan wannan bridge ɗin, wannan gada? Aka ce eh akwai. Aka tara mutanen unguwan, sai shi mutumin nan ya ce eh ni ne na yi magana akan wannan gadan kuma ya burge ni. Sai aka yi abin da za a yi, aka wanke gabansa, aka kawo ruwan nan aka zuba wajen, aka yi shikenan. Da aka gyara gadan nan, gada ya zauna, gada ta zauna. Ido yana da hatsari, shi yasa idan ka ga abu ka ce masha Allah barakallah, masha Allah barakallah. Shi yasa za ka yi tsofaffinmu na da idan suka ga abu za su ke tufarkalla tufarkalla, masha Allah barakallah, Allah ya sanya albarka. Ko da sun faɗi lafazin nan ta baki da kuskure, to Allah yana sanya albarka ya kare saboda niyyar zuciyarsu. Amma yau ba a sanya albarka. Kaga abu kawai ka ce a ala, ka ga wannan abu. Za a ga mutum ya haifi ɗa, an yi mai haihuwa, jariri, an yi suna ko ba a yi suna ba, zai sa hotonsa a Facebook ya tura, ya ce ai na samu haihuwa. Shi bai sani ba ya sanya ɗansa cikin hatsari. Amma da aka sa hoton nan aka yi kwanaki ba a samu matsala, to alhamdulillah, nan gaba kada a yi. Akwai matsala, wallahi akwai matsala. Wani in ya gani kushewa zai yi, wani kuma in ya gani zai ce kai yaron nan yana da kyau, yana da kaza, shikenan yaro ya kama rashin lafiya, yaro ya kama yawan ba haya, ciwon ciki. Saboda haka ido yana da hatsari ƙwarai da gaske, yana kashe mutum kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wata ran Aisha radiyallahu anha, mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana zaune a gida, sai wata bayar Allah ta shigo, an share gidan nan, ta zauna ta huta ta fita, manzon Allah sai ya shigo. To Aisha sai ta ga a gefen gidan inda aka share ɗin nan tsutsa ne suke ta fitowa. Idan ta je ta share, kamar bata share ba, tsutsan nan kuma sake fitowa. Ta rasa yadda za a yi, ta share su fito, ta share su fito. Sai manzon Allah ya ce akwai wanda ya shigo ko wanda ta shigo? Sai Aisha ta ce eh akwai wata baiwar Allah ta shigo. Sai manzon Allah ya tambaye ta da ta shigo a ina ta zauna? Sai Aisha ta ce ga inda ta zauna, amma tana yawan kallon wannan wajen da inda tsutsa suke fitowa. Abin ya burge ta ne, an share wajen, an tsara wajen. Shine manzo Allah ya ce ayi tofa ruwa, aka tofa ruwa, aka zo aka zuba ruwan nan, shikenan tsutsan nan sai suka yi disappearing, suka bace. Ido ne da baki. Saboda haka idan ka ga abu ya burge ka, ko na ɗanka ko na matarka ko ado ko ma menene, ka ce masha Allah barakallah. Amma ka ga matarka ta yi ado, ta ɗaura ɗan kwali, ta sha jambaki, ta shafa fankeke da hoda, ta yi kyau, ta fito tsaf da seti, ka ce kai Fatima ai yau ɗin nan ba dama kaza kaza, ba ka ce masha Allah barakallah ba. Washe gari kawai sai ga mata ta kama ciwo, ciwon al'aura ita ce ciwon kai, a ringa zuwa asibiti a kasa samun maganin. Ashe cutarta yana tare da kai, maganinta yana tare da kai, kai miji. Na'am.
Wasu daga matan sun ta yi ado, wasu sun ɗauka sai su sa Facebook.
Wallahi wata ma wani ma mata in ta yi ado zai ɗau hoton matar ya sa a Facebook. Ai wannan diyasa ce, wannan da youth ne, rashin kishi. Akwai wani bawan Allah ma da ya taɓa ban labari, in ya ji ya sani, kuma yanzu haka yana nan anan. Ba zan ce wani ba, ba zan ce wani ba. Ɗansu ne yake rashin lafiya, suka rasa yadda za su yi, sun yi magani abin ya gagara, sun yi, sun yi, sun yi, sun je asibiti, sun je asibiti. Sai ya tuno mun yi bayani akan baki da ido, sai ya ce wa matarsa ke ki zo ki wanke gabanki. Shi ma uban ya wanke gaban, aka bayo yaron ya sha, aka zuba ma yaron nan, yaro ya warke. Ashe cutar ɗansu yana tare da su, maganin ɗansu yana tare da su. Haka ya faru. Wannan labarin mutumin ya sani. Ina jin muna tare da kai aka yi bamu wannan labarin. Haka ne? Ko za ka musanta? Don na ga ka tashi ne daga bacci. Tun da ina ganin ka kana bacci ai, amma ban ai ban ce a tada kai ba. Ka san idan ana karatu, idan aka ga mutum yana bacci, kada a tada shi, a bashi.
Domin shi ma zai shiga cikin rahamar da mala'iku suke roƙa ma mazauna wurin karatu. Dalili ne sa yake bacci ai, ba abin zargi ba ne. Shi yasa wannan shawara ce ga masu karantarwa, 'yan uwana. Idan kana karantarwa sai ga wani yana zaune a majalisar karatu yana yin bacci, yana gyangyaɗi, to a bashi yayi bacci, a bashi yayi gyangyaɗi. In ma son samu ne, a bashi waje ya kwanta. Rahamar Allah za ta shafe shi. Ai sanad dalili ne yasa yake bacci, dalili ne yasa. Amma wai ba an buɗe ƙofa ba ne shikenan tunda an faɗa ka ringa zuwa kawai makaranta ka ringa rafan bacci. Saboda haka ido da baki yana da hatsari. Saboda haka idan baka son ido da baki ya shafe ka, idan zaka fita daga gida ka yawaita yin addu'a. Azkarul khuruj min albayti: bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Da shedan ya tunkaro ka, shedan dan uwansa zai ce mai wanda ya addu'a nan kai hankali da shi, ya samu kariya daga Allah. Amma kai zaka fito daga gida, wani ma da ashir zai fito, wani ma da zagi zai fito. Ya za a yi shedan, wani ma ya sa waƙa zai fito. Ya za a yi shedan zai rabu da kai? Ba zai rabu da kai ba. Saboda haka ido da baki yana da hatsari. Ba wanda yake ganinsa sai shedan. Lokacin da ka faɗi wani abu akan wani, ko kuma kaga abin ya burge ka baka ambaci Allah ba, to shedan yana ganin abin da yake fitowa daga idanka da ko kuma daga bakinka. To ya san wannan abin imma na hasada ne ko ba na hasada ba ne, sai ya san yadda zai yi bi mutumin da ake nufinsa da wannan din ya cutar da shi. Sai ka kama ciwon kai, ciwon kafaɗa, ciwon kwankwaso, a yi thesis ba matsala, ka sha magunguna, ka kasa samun waraka. To sai ka yi amfani da abin da zai ɓata ido. Akwai wani bawan Allah, zan ba ku labarin wasu matasa. Kwanan nan bai daɗe ba ya kama ciwon ido, yana ciwon ido ya je asibiti, aka ba shi magunguna. Ni na ba shi kuɗin da zai je ya sai maganin, ba da shi, ba don alfahari ba, Allah ya sani. Ya yi kwanaki 11 yana ɗiga wannan maganin, ciwo raɗaɗi bai daina ba, jan ma ƙaruwa ya yi, ga kuma ƙaiƙayi. Ya sake komawa wurin likitan, ya canza masa wasu magunguna biyu, na ɗigawa da kuma na shafawa. Ya yi kwanaki 10 yana shafawa yana ɗigawa, bai samu waraka ba. Ya ce min ga hali da nake ciki. Na ce ka sake koma wurin likitan. Da daddare ina zaune sai ilhami ya shiga raina, sai na yi mai waya, na ce abin da za ka yi cikin daren nan kafin gobe ka je asibiti, ka nemi ruwa mai tsafta na roba ko na leda, ka tofa suratul Fatiha da ayatul kursiyu da qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya ɗaya, ka wanke fuskarka da wannan ruwan. Gobe ma da safe in ka tashi ka wanke fuskarka da irin wannan ruwan. Yayi da daddare, da safe da yayi min waya da sassafe, ya ce yanzu ba raɗaɗi, idona ya koma fari, ba kuma ƙaiƙayi. Dama tunanina la'alla wani ne yayi magana akan idansa. Na ce duk da haka ka je wurin likita. Ya je wurin likita, aka canza mai magani, har zuwa yau, yau duk bai wuce wata ɗaya ba, shiru, bai ciwon ido ba. Kaga ido ne da baki. Sihiri yanzu da ido da baki yinsa ake wa 'ya'yanmu da suke karatun university, musamman abin da ya shafi ɓangaren likita, medicine. Akwai wani almajirinmu da ya gama makaranta a nan, ya je ya samu medicine, ina jin ya zo first class ne ma lokacin ya samu medicine. Kafin ya yi karatu a university kawai shaidanu suka ce ba zai yi ba. Yau ya kai shekara 3, 4, har yanzu uban yana fama, har yanzu magana karatu babu shi. Wani matashi watan da ya wuce ya yi mun waya, ya ce malam ina medicine, medicine nake. Dama idan suka yi shekaru 3 ne ina jin za su je teaching hospital suna dan practical abin nan ba. Ya ce wala duk lokacin da na zo na shiga zuciya ta tsinkewa take, tsoro nake ji, ciwon kai nake. Duk da cewa ni bana attending ɗin mutane, haɗa su nake da mutane, amma wani lokacin dole za ka yi attending ɗin mutum. Wallahi na tausaya masa, matashi ne, na ce ka zo ka same ni, ba alfahari ba, ya zo ya same ni, na samu ruwa na tofa mai, na haɗa mai da ganyen magarya, na ce ka je ka ringa yin wanka tsawon kwanaki 5, ga addu'o'in da za ka yi, ga man zaitun ka je ka shafa. Ya je yana yi, ya yi kaman kwanaki 5, ya yi min waya, ya ce wa malam wallahi ina shiga asibitin ba wannan tsoron, ba wannan fargaba. Na ce ka je ka ci gaba da yin addu'a da shafa man zaitun. Na sa ya sake zuwa, na karanta mai, na bashi, ya je ya yi amfani da shi. Yanzu haka alhamdulillah ina ganin ba wannan matsala, kuma ya kusan yin aure. Na ce wallahi kar ka daina, kar ka daina amfani da wannan maganin. Haka suke sihirce mutanenmu, a sihirce likitocinmu, a sihirce yaranmu da suke son su yi karatu.
'Ya'yan arna wanda suke ba musulmi ba, marasa imani, da kuma su wanda suke ba musulmi ba, wanda suke da mukamai, suke sihirce 'ya'yanmu da ma'aikatanmu domin su su samu shiga irin waɗannan wuraren. Saboda haka matasa masu karatu da ma 'yan kasuwa, ku tsaya wa kanku, ku yi addu'a, ku yi azkar, ku yawaita karatun Qur'ani. Yau sihiri ya zama kamar ruwan dare, wallahi ko ina yin sa ake, ko ina yin sa ake. Ba imani, ga baki da ido da nashi, ga kuma sihiri da nashi. Ana yin sihiri don a ɓata rayuwar mutane. Saboda haka babban magani shine ka yawaita karanta Fatiha idan kana son, idan baka son ido ya same ka. Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, ka yawaita karanta su. Kuma zan baku wasu addu'o'i wadda malaman sunna suka tabbatar na baki da ido, wanda idan kana yin wannan addu'ar zaka tofa ruwa, insha Allah zaka samu saukin sa. In ma bai kama ka ba, insha Allah zaka samu kariya. Idan ka samu ruwan sha, ko na roba ko na leda, ka zuba kwano ko a roba, ka karanta Suratul Fatiha so bakwai, ka tofa wannan ruwan. Kana karantawa duk aya ɗaya ka ringa tofawa, zaka kusantar da ruwan ne a bakinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, tuf, arrahmanir rahim, tuf. Ko ka hada ayoyi biyu, lokacin da kake karantawa iska yana taɓa ruwan, kuma tofawan zai taɓa ruwan. Suratul Fatiha so bakwai zaka tofa. An riƙe? Sannan Ayatul Kursiyu so bakwai. Sannan Suratul Baqara aya ta farko zuwa aya 6, alif lam mim aya 1, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin aya 2, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun aya 3, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun aya na 4, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun aya ta 5, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun aya 6. Ayoyi shida na farkon Suratul Baqara shi ma ka maimaita so bakwai, ka tofa wannan ruwa. Fatiha kafa bakwai, Ayatul Kursi kafa bakwai, ayoyi shida na Suratul Baqara na farko kafa bakwai, sai qul ya ayyuhal kafiruna kafa bakwai, qul huwallahu kafa bakwai, Falaki kafa bakwai, Nasi kafa bakwai, ka tofa wannan ruwan. Sai ka sha kaɗan, sauran ka yi wanka da shi, amma ba a ban ɗaki ba, ba a wuri mai najasa ba, ko a filin gida, a farfajiyar gida, ko a jikin wani kafe, sai ka shanye kafe ɗin. Idan aka yi wanka da wannan ruwan, don an taka inda ka yi wankan nan ba matsala ba ne, najasa ne ba a so. Kaga an samu 3 in 1, ka yi karatu, ka sha, kuma ka yi wanka, abin da ake so kenan. To idan wannan za ka yi shi ne, idan ka yi da safe, da azahar ma za ka yi irin wannan the same, da daddare ma za ka yi wannan, a rana so uku za ka yi daban-daban. Wannan babban magani ne, strong medicine ne, kariya ne na baki da ido. Kuma da yawa daga mutane da na yi bayani cikin tafsirinmu na Ramadan sun yi kuma sun ji daɗinsa, har sun yi mu waya, wallahi suka ce malam mun ji daɗinsa. Jiya ma sai da wani yi mu waya ce wallahi na ji daɗinsa malam, saboda wannan babban magani ne na baki da ido. Zan sake maimaitawa saboda muhimmancinsa. Suratul Fatiha kafa bakwai ka tofa ruwa, Ayatul Kursi kafa bakwai, farkon ayoyi na Suratul Baqara guda shida kafa bakwai, qul huwallahu kafa bakwai, Falaki kafa bakwai, Nasi kafa bakwai, Suratul Kafiruna kafa bakwai. A sha a yi wanka da shi so uku a rana, insha Allah Allah zai kare. Sannan ka yawaita karanta qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi a yini, ba sai an ji muryarka ba, idan kana motsa da leɓɓanka ya isa. Ka yawaita karanta su. Idan aka yi ma sihiri zai bouncing, idan baki da ido suka zo za su yi bouncing. Idan kaga sihiri ya same ka, ido ya same ka ko baki, alhali kana wannan addu'an, to ka sani da abin da zai same ka yafi wannan, ko kuma Allah ya jarrabe ka da wannan ne domin ya kankare ma zunubanka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yawaita yin addu'a. Na'am. Da yawan zama da alwala, yawan yin alwala haske ne daga Allah. Ka yawaita yin alwala ko ba lokacin sallah ba, ka zama kana cikin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawan amfani da man zaitun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi amfani da man zaitun wurin sha ko kuma shafawa, Kwanaki 40 shedan zai yi yana guje masa. Kwanaki 40 za ka yi shedan yana guje ma. Wannan fa man zaitun wanda ba a tofa ko da alifi ɗaya a ciki ba, wanda ba a tofa ba. Sheikh Salih bin Usaimin ya ce, the more ana karanta Qur'ani cikin man zaitun, the more hasken yana ƙaruwa. Man zaitun ɗin da aka karanta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya da wanda aka karanta Ayatul Kursiyu kafa biyu, darajarsu daban ne. Ku yadda da man zaitun, wallahi ba ƙaramin kariya ne, ba ƙaramin magani ba ne. Ku shafa shi da 'ya'yanku gida, a ringa amfani da shi. Idan za a dafa miya, a ɗebo man zaitun cokali ɗaya ko ludayi ɗaya a zuba cikin wannan man. Albarkan da ke cikin man zaitun, idan aka kawo mai duron ɗaya ko man gyaɗa ko man wake ko man masara ko na anguliya, aka ajiye duron ɗaya, aka ebo man zaitun wanda aka tofa Ƙur'ani ludayi ɗaya aka zuba ma wancan man gyaɗa ko man masara, automatically ya mai da shi kamar man zaitun wurin amfani. A zahiri ba man zaitun ba ne, amma a wurin magani ya zama man zaitun. Me zai hana a sa man zaitun cikin miyar da ake za a dafa a gida, mutane su ringa amfani da shi? Ba ƙaramin amfani ne da shi ba. Mu nemi kariya. Yanzu kafirai marasa imani, mata 'yan tasha masu yin sihiri sun yi yawa. Ka je ka auro bala'i da masifa. Mata ta yi sihiri ga 'ya'yanka, ta raba ka tsakaninka da 'ya'yanka, ta raba ka tsakaninka da iyayenka, ka zo ka auro babun baɗalahun. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu yawaita yin addu'a, mu yawaita yin alwala, mu yawaita karatun Qur'ani, mu yawaita sauraron Qur'ani, mu ringa roƙon Allah. Abu idan ya gagara, tsakar dare zaka tashi sulusi na ƙarshe, ka yi alwala, ka yi nafila cikin sujada, ka roƙi Allah cewa ya Allah, idan sihiri aka yi min, ka bayyana min yadda aka yi sihirin a ɓata shi, ka bayyana min. Wata baiwar Allah ce aka yi mata sihiri, hankalinta a tashe. Ɗan uwan mijin ne ya mata sihiri, ciki yana ciwo, ta rasa yadda za ta yi. Wallahi ina faɗin wannan ba dan alfahari ba, Allah ya sani. Ya zo ya ce min gashi gashi, ni ba a can ɗin mutane nake ba, mutane dama su sani, sai in ta ɓaci, saboda in ka faɗi magana za a zo, sai in ta ɓaci. In ta ɓaci ba yadda na iya, kuma daɗi nake ji a sanadiyar ka mutum ya samu waraka. Da ta yi mun bayanin nan, da ya zo da ya ta yi mun bayani, na ce to wannan sihiri ne wanda aka yi shi ya shiga cikinta. Na ba da ruwan da na haɗa da ruwan ta je ta sha. Yana zaune mijin ya zo ya ce malam, ga abin da ta amayar, in ba dan ni ina zaune ta amayar ba, wallahi ba zan yadda ba. Na ce ina shi? Ya ɗauko ƙulli ne guda uku da lakafani guda uku aka ɗaure ta, ya zama yana suka zama suna cikinta. Kullum tana ciwon ciki. Sai na kira ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, na karanta ruwa cikin ruwa, na ce a zuba wannan sihirin. Aka zuba, ya ɓaci, ya lalace. Na ce a je a ƙona. Kafin a ƙona sai da na sa aka kunce cikin ƙasa ne, ƙasan kuma na kabari da kuma gawayi da sunayensu an haɗa, aka je aka ƙona. Matan nan har zuwa yau shiru kake ji, bata sake jin wani ciwo ba a cikinta. Sihiri ne aka yi aka sanya wa cikinta. Dama sihirin da ake mutum ya ci daga abinci ko ya sha cikin ruwa iri biyu ne. Akwai wanda 'yan adam ne suke sawa, akwai wanda aljanu ne suke sawa. Idan 'yan adam ne suka sa abinci ko suka sa ruwa, to idan mutum ya sha ba zai amayar da, idan ya sha magani ba zai amayar da abin da ya cin ba, a'a, baki kirin zai amayar ko zai kashi baki kirin. Amma idan aljanu ne ko shaidanu ne suka sa, ko da bayan shekaru 10 ne, idan za a amayar ɗin, wannan abin ne bai lalace ba, shi za a amayar da shi, ba zai digesting a ciki ba. To nata nan irin wanda aljanu suka sa ne. Ƙarshe kasu kun sa abin da aka yi? Aljanu ciye sawa suka yi a ɗakinta cikin wardrobe ɗinta. In ta buɗe wardrobe ɗin sai ta ga sababbin dollars, cewa idan za ta daina yin amfani da irin wayannan magunguna za a bata wannan kuɗin, ita da mijinta za su wala. Tunda tana da imani ta ce a'a. Na ce ku je ga abin da za ku sa a ɗakin nan, nan gaba ba za su sake gani ba. Da suka je suka sa, da ikon Allah kuma ba a sake gani ba. Ta haka ake yi wa mutane sihiri, mata da maza duk suna yi, marasa tsoron Allah. Saboda haka ku kuma ku tashi ku tsaya ku nemi kariya daga Allah, ku yi addu'a, ku nemi man zaitun. Itatuwan nan da muke amfani da su da yawa magunguna ne, amma mu ba mu sani ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu ga barin fada sihirin masu sihiri da kuma ido da baki. Wanda suke cikin rashin lafiya, Allah ya ba su waraka. Mu da muke cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ba mu kariya daga gare shi, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wayanda suke yin sihiri su tuba su koma ga Allah. Idan ba su tuba ba, wallahi ranar tashin kiyama za su tashi biyu babu, 1-0 za su tashi. Allah ya tsare mu. Wa sallallahu wasallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.